Zai kalli damben Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo na naira miliyan 1.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci inda muke zama mu tattauna da masu ruwa da tsaki na harkar dambe. Ga mu ga ciyaman kuma ambasada Ahmad Muhammad Tambal. Ciyaman, muna maka barka da zuwa wannan lokaci. Barka, muna maka barka da zuwa.
Jama'a shi barka kade.
To ciyaman, akwai abubuwa da suke ta kai su kai suka kawo. Idan mun ga ka tara mu ko kana so kai magana, ga duka alamu kana so kai magana ne mai muhimmanci. Ciyaman, me ke tafiya da kai? Me ke tafiya da kai?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 1 ga watan January 2026. Muna cikin sabuwar shekara a yau. Allah, kai ka halicce mu, kai muke roƙo. Allah, wannan sabuwar shekarar da mun ka shiga, Allah ya sa ta zama alkhairi gare mu.
Amin.
Allah, duk wani haɗari da masifa da bala'i da ke cikinta, Allah ka kare mu. Allah ka girmama mu, ka mutunta mu. Allah ka ji tausan mu, ka azurta mu. To abin da yasa ni kira ka, abubuwa ne waɗanda nake son yi magana, domin na ga idan ban yi magana ba abubuwan za su yi ta out of hand. Jiya na kalli wani clip. Clip ɗin ya bani tsoro kuma ya bani mamaki, domin an kai ga yanzu idan mai YouTube na magana ya zo, shi ɗan mai magana zai kama sunan mutum shi waɗi, wanda yake ni to me ba adalci ba ne. To zan yi magana ne akan abu huɗu. Abu na farko dai, kamar yadda kowa ya sani, ni garin Tambuwal an kai ni. Ni ɗan jihar Sokoto ne, kuma ni ma'aikacin gwamnati ne. Ba Sokoto na fara dambe ba. Ni masoyi dambe ne don ɗan garin Tambuwal ne. Saboda son da nika yi ma dambe shine sanadiyar da ni ga ya kamata in yi dambe, saboda ina ganin cewa idan ni yi shi, ina da wani abun da zan contributing ga wannan al'ada ta. To tun ina Katsina sai na ga ya kamata garinmu Sokoto ba a yi. Me yasa Sokoto ba a dambe kuma mu ne tushen dambe? To cikin ikon Allah na samu hujjoji da dama, amma dai ba su tsorata ni ba. Ni ga mutanenmu na so don mu adda shi mu aka washi. Na ɗauko shi na kawo jihar Sokoto. Sadda na zo Sokoto, cewa aka ba a yi wata ɗaya ba, a yi sati 2. To alhamdulillah, yau ga mu da shekara ɗaya har da wajen wata 4. Kuma duk yadda ba ka so, duk ko ka so mu ko ka ƙi mu, ka san dambe a jihar Sokoto ya ɗauki matsayin da ba a taɓa samun wanda ka da shige mishi ba yanzu. To abu na biyu, ina so mutane su sani, ba ka tara jama'a ka ce ba ka son jama'a. Ni inda ni tashi da wanda ya haihe ni, kowa sani ya san gidanmu jama'a akwai. Kowa san rayuwa ta ya san cikin jama'a ni tashi. Sannan banza ba ta tara waɗanga mutanen da ake tara. Kuma ni ba ni walakanta kowa, don ni ban iske ana walakanta mutane a gidanmu ba. Kuma gwargwado ina da karatun Allah, ina da na boko, na iya mu'amala, ina da aikin da nake yi, kuma cikin jama'a nake ne, kuma jama'a ne kwashi. Sannan na yi karantarsuwa ta high institution wajen shekara 8. So kaga cewa ban san yadda zan manajan mutane ba, wannan sai dai ra'ayin mutum, yana da ikon shi abin da ya ga dama. Sannan an ce ina da kuri, ina da alfahari. To a Kaduna duk mai gidan dambe Najeriya muka taru, aka ce ana son a naɗa president. Wallahi ina hotel ina kwana, ban ma san za su yi wannan ba. Aka zaɓe ni, aka ce to in zama president, don ba a taya babu shugabanci. So in na zo cikin mutane na ce ni president na da dambe, ai ina ganin bai laihi ba.
Way of entertainment ne na mutane da kake.
Ban yi laihi ba, shine position ɗina a dambe. Ni ne chairman na dambe a Sokoto. Ba illa ba ce don na ce ni chairman ne na dambe. Muna nan gidan nan, wasu suka zo, highly profile and respected connection da Drugs Law Agency, suka yi researching based on their suka ce duk Najeriya babu gidan damben da a drug free irin Sokoto. Don jin daɗin haka, wannan ƙungiyar ta je Umaru Ali Shinkafi Polytechnic in connection with the Drugs Agency, A lokacin da aka yi Drugs Day aka bamu award, ina ciki, aka bani Ambassador of Peace. So don na ce ni ambassador ne, ina ganin ban yi laifi ba. Kuma wasu abubuwa mutane su gane, ni ina da masters ta business administration. So dole irin wanga jama'a da kaka mu'amala da su sai ka yi amfani da marketing strategy. So ni abinda nike yi, gyaran business ina nike yi, ina gyara mu'amala ta da mutane, kuma ina musu abin da suka so. Wannan entertainment da irin waɗannan abubuwan da nake, zaka gama wasu in na yi tafiya za su ce su ba ma dambe suka zo kallo ba, sun zo su saurare ni. So ni bani da kuri, kwaɗoki ni ina da kuri, kuma wanda ma isa ka kuri. In ma na yi kuri daidai nake in kuri, don mina na aka kuri da shi. Duk abin da ya kamata a yi kuri da shi, Allah ya bani shi. To wannan kenan. Sannan ina son in jinjina ma mutanen jihar Sokoto. Kuna ƙoƙari wallahi, duk Najeriya babu inda aka biyan dambe a shiga kamar Sokoto. Kuma ni a fahimta ta, duk Najeriya babu inda aka son dambe kamar Sokoto. Na yi ta attempting don lokacin da an ce ba a yi wata ɗaya, na aza mota wadda ni aza mai girma gwamna. Kowa wanda ya rantsuwa ya ce ba a cinta, ƙarya nika. Akwai wanda ya zo ya ce wallahi na sai da motar nan har kuɗi lada ta bashi. Akwai wanda ya ce idan an yi final ɗin nan zina uwa ta ta shi. Babu abin da kowa bai ce ba. To yau alhamdulillahi mun yi damben mota a jihar Sokoto nan da ba a taɓa yi ba. Kuma motar da muka ba su ba ta ba da irin ta ba. Kuma wanda ya ci motar ga shina nan da rai ne kuma tana nan gari shi. So alhamdulillah, to tun sadda aka yi wannan, na ɗaya na yi breaking record ɗin da ba a yi ba. Na shekara ina dambe wanda an ce ba a yi, motar da an ce ba a bai na basuwa. To there is nothing I need. Duk sadda ni yunƙuro zan ce in bari, waɗannan mutanen da ka ganin ina ƙoƙari sai su zo ce a'a, kada a yi haka. Akwai sadda ni alƙawari ni ce da mun dawo zan koma Illela. Na shirya, na yi komi, har hili an ban mun zo mun yi komi. Saboda mutanen Illela Local Government suna son in koma can in zanka dambe. So lokacin da ni ƙare dambe na nan, na niyya in koma can. Amma saboda wasu waɗanda suna taimaka mini, suna bani shawara, in wata matsala ta taso suna shiga su ga sun gyara ta kuma sun taimaki damben, saboda su nake bari. So abubuwan da waɗanda ke mini ma abin mamaki, jiya na ji Alhaji Hali Custom. Alhaji Hali Custom, bayan mutunci babu abin da a tsakanina da kai. Kar ka manta, saboda ina ganin girman ka, ka taɓa ɗauko makaɗi ka kamin garin nan. Saboda kunya ka da nake ji, ni yadda na aji makaɗin nan sai da mun ka tai sallah. Alhaji Ali, baka taɓa kira na rana guda ka ce min, "Tambuwal, zo ga wata shawara ina so in baka" ba. Amma jiya abin mamaki na ganka ka shiga cikin YouTube ka ci zarafi na, don babu abin da a cin zarafi irin kai ma mutum allegation abin da baka da tabbasa kai ne. Waɗannan maganganu da ka je ka yi, ni ɓatanci ne a wurina, kuma baka da wani hujja ta faɗa mai waɗannan maganganu. Sannan by the way, kai ai mutum ne. Na taɓa alfahari ni ce babu mai iya dambe Sokoto in ba ni ba. Ko yanzu in kana yi ko in kana da mai shi, to ga gidan dambe in ba shi. Ni ba, I'm not fighting, na yi ta waɗin haka. Sannan na biyu, Ali Zuma, kowa ya san Ali Zuma Gurmaɗa ne. Kuma gidan Ali Zuma gidan dambe, ban gani wani gidan dambe wanda kilan zai gidan Ali Zuma ɗaukaka ba. Kuma yana Gurmaɗa shi da gidan dambe. Ga Aminu Ɗan Auta nan Katsina, ya ma buga dambe da Ali Zuma ba, shi ma ai bare ne, kuma yana da gidan dambe. Ga Sanusi Ɗan Auta can a Benin, kowa ya san waye Sanusi Ɗan Auta a Arewa, kuma shi Ɗan Auta na Arewa ma aka ce mai, yana gidan dambe. So in Tambuwal ma ya ce ga inda suka zo, ina da laihi? Abinda aka yi so adalci. Ni in kashe wani, kai kana ina an ka kashe shi? Ni Allah ne da kaka cewa ni da Ɗan Moye ka samu kai ta zage mu, ba daidai bane, ba daidai bane. Ya kamata mutum ya san abin da yake magana. Tun ran da nake dambe, bayan ka biyo mu gaisa, babu abin da muke da kai, baka taɓa kira na ka ban shawara ba. To ta ka gane in kashe Ali Kanin Bello, kuma wannan magana da ka yi, ni baka yi mini adalci akan ta ba. Shi Al'amin, ai shi dan media ne. Na rance da Allah, na rance da Allah, na rance da Allah sau uku, waɗanda ni saboda kare mutuncin Al'amin akan yana dan media, shina patronizing damben Arewa, ban san iyaka ta ba.
Ai shi Alamin arewa shike. Babu wani decision ɗin da nika gidan ga wanda ana dambe ba tare da shi ba. So idan shi Al'amin abin da yake so ya faɗa min gaskiya ne, shi na zauna da kai ku waɗannan magana na ɓatanci a kaina. Shi shina da wata ƙarya da ta hinan su shidda suke suna ɗaukar media. Shekaran jiya kowa na kallon yadda ni ci mutuncin wasu, ba ina ruwana da ɗaukar media. Ni in ka ban kuɗi na ka shigo, ni ban bi ban YouTube, babu ruwana da mai YouTube. Duk wanda kai cikin su ma taimako ne kai.
Ciyaman, to magana da ake ta tattaunawa akan wasa da aka buga tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwan Cindo. Mutane suna da buƙatar warwaran matsala akan wasa na farko kuma da na biyu.
To, wannan ni kamar yadda na gaya maka, idan aka tashi gidan dambe ina shiga cikin masu kallon dambe, in bi ɗinan mu yi wasa nan, in yi wasa nan, don in ji mene ne opinion ɗinsu. So wannan gardama ta Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo a Sokoto ta yi tai ba nan Ali ya buge Garkuwa ba, na bashi 200,000. Ok, nan ba matsayi nake ba tunda ya buge shi. Ai kullum bai buge Garkuwa ba, aka bashi 150,000. Musan Ali Kanin Bello bai buge Garkuwa ba, aka bashi naira 150,000. To don nan mu babu shi kenan don an buge Ali. To abin da ya faru, kowa ya ga damben su. Ko da ni kira su, ka kira, na yi magana da masu gidajen dambe, na yi magana da abokaina, kowa ya ga laihi na aza naira 500,000 cikin wannan lokaci. Na ce a'a, ni ina son gardamar da ake Sokoto a yi ta don wan a Garkuwa ma wata na 6 da ni da Garkuwa ba mu magana. Tun da ai kullu ya to garin ga gaban kowa ni zagi Garkuwa ya tayati. Sani German, billahi lazi la ilaha illa huwa, on his own shi ya zauna ya yi magana da Garkuwa, ya yi komi da Garkuwa. Sannan an ka ni kira Garkuwa, ya ce na zazzage shi. Ni ce to kai hankuri, ka zo ga dambe za ku yi na 500,000 da kai da Ali home and away. Aka zo suka yi damben su na farko. Kuma da aka zo, ina son mutane su gane ga al'ada ta dambe da ka'ida, duk abin da a decision na referee shine final a dambe. Kahin mu yi wannan gidan, saboda advancement da ci gaban da muka ga ya samu a ƙwallo, shi na mu ma muka aro ga abin da suke yi. Muka ce idan akwai problem, na kashe ka, a'a baka buge ni ba, ko coach na gehen arewa ko coach na Gurmaɗa ko na kudu yana da disagreement cewa bai yadda ba. Lokacin da aka yi damben nan, Ali ya ce Garko ya faɗi. Garkuwa ya tashi ya ce shi wallahi bai faɗi ba. Coach na arewa ya ce Garko ya faɗi, coach na Gurmaɗa ya ce Garko bai faɗi ba. To abinda a doka, da ni mai gidan dambe, da referee wanda ya busa dambe, da coach in arewa, da coach in Gurmaɗa, da chief security officer na wannan gidan, mu ne kwamiti na mutum biyar. Sai mu za mu kira ma YouTube ɗaya, mu ce ka zo, ga referee tsaye, ga coach gudanan, ga gudanan, gani. To kai na arewa, mi a hujja ka kisa na a sake revising? An yi wannan ɗaya, mun yi biyu. Ko jiyan da an kai dambe, sai da ɗan arewa ya samu sa'a akan Bahagon Buma. Ana cewa bai taba mu, muka yi rubi, muka ce Bahagon Buma ka taba. So unanimously mu biyar ga mu mun yadda da bai taba ba, kuma Ali ya yadda, an zo an ci gaba da dambe. To menene ni ka bushi? Ni ne referee, ni da arike mic ina commentary, ni na taba ce mara referee ga abin da za ka yi? Yanzu wannan dambe da alherin da damben ya kawo mini, da horin cikin da an kasa mutanen duniya da su. Kuma yanzu jiya ina tsaye, wani ya kira Garkuwan da ya bashi waya ta 200,000. Ina tsaye Ali an ka bashi kuɗi. Ko jiya sai da wani ya to an shi kuɗi ga ya kai ma Ali, cewa in bashi Ali zai ba, saboda ni ina an sa gare an sa bani. Alherin da sun ka samu, wallahi ban same shi ba. To menene nan bakin ciki na wani ya waɗi? Wannan dambe nasu an yi shi gabana ya kai so 10. Na haɗa su Katsina, na haɗa su Katsina, na haɗa su Katsina, na haɗa su Kano, nan na Sokoto shine na huɗu. To menene za a gwada min? Da Ali da Garkoni dunnawa ne, amma wanda duka gana ganin girma ne, wanda ni gana ganin girma na kuma ya san girman sana'at. Ni ba ni arewa, kuma duk mai kallon dambe ma, bari in recall in gaya muku, ni dan arewa ne inda an kai tu Mamman Dan Saina, Aminu Tambuwal, Malamin Lumo, waɗanda duk da su mun ka tashi. Ina da hannu ga Aminu Tambuwal ya dambe.
Babu abin da bai ma ɗan Tagaye ba da shagon ɗan Tagaye. Inda wanga indan Kaduna, ina Katsina, sanadiyar inda muna jayayya da wani mai kuɗi a Katsina, ba zan faɗi suna ne ba. Shi kece bandur in kece, shine sanadin da masu gidan damben sun ka aza rago. An ƙare final babu kuɗi, suka zo wuri na suka ranci kuɗi. Wannan rancin kuɗin da ni basu, daga baya abin ya lalace, ni ce ba a dambe, wani ce ban iya, ni ce ina iya. Wannan shine son arewa, baka yi ne kowa ka arewa Najeriya bai yi ne ita ba wallahi.
To ciyama, wannan maganan muna jin ana cewa wai akwai wasu 'yan dambe wanda ake so kamar a dakatar da su zuwa Sokoto. Ya kake so ka gaya wa duniya akan wannan?
To Yanzu Alasan shi Al'amin shaida ce, ɗan Litina nan da rai ne, Alasan ɗin ma na nan da rai ne. Wallahi duk wanda a Sokoto bai yi ne sanin Alasan ba. A Katsina, a Kano, da Alasan da Zazu da Ramadan haka suke su uku matasa. Ni zo garin Kano, in kana nan an ka hidda mini su, ni ce zan zaɓi guda in sayi. Ni zaɓi Alasan, an ka sai da mishi ₦30,000. Al'amin yana nan tsaye a Kano, na gan shi, he can testify to that. Ni ɗauki Alasan, daga ni sai shi muka tafi Katsina, wata ne 6 tare da ni Katsina. Duk ƙaryar da Alasan ya zama ni Tambuwal ne wallahi. Alasan bai na Tambuwal. Sannan Alasan ɗan dambe ne. Sannan yanzu damben da an kai Sakkwato, na ji daɗi an haɗi, har yanzu bai taɓa samun abin da ya samu a Sokoto ba. Duk da ajo na yi ma Alasan, ko bai samu ba ya samu ₦2 miliyan ga ajo ne. So Alasan in ya ga dama shi zo Sokoto, in ya samu kuɗi gidansu ya yi. Alasan ko bai zo Sokoto ba, Alasan bai iya hana Sokoto a yi dambe. Kuma wannan katsalandan da 'yan kallo kai yanzu, Alasan ni na san mai bashi miliyan 1 garin ga. Yau in Alasan na son miliyan 5, na san mai bashi, kuma shi ya san mai bashi. Don haka ni magana wai ka Alasan ya taho Sokoto ko kai ya taho kan, Alasan ba yaro ba ne. Alasan ya dibi abin da ya faru ga Ramadan, Alasan ya dibi Bahagon 'Yan Sanda. So gani ga wani ɗaya ya isa tsoron Allah. Ni dai ba da ɗan damben da nake da matsala da shi. In mun yi haɗa da 'yan dambe, shirya muka. Kuma duk ɗan kallon da a jihar Sokoto sai dai hasada. In ka ga ina haɗa, na ga za a ci mutunci na, kuma babu wanda ka ci mutunci na akan abina. Kai kana da abinka, kana da abin da ranka ka son kai, ban baka dame ka ba. Ni ba kama bani da wagga baka wahala da zagin da aka yi min ba, kuma ka zo ka ce ka ci zarafi na, ni ban yadda, tunda baka yi ni ba.
To ciyaman, daga ƙarshe ƙarshe, kiran da za ka yi wa 'yan kallo musamman na jihar Sokoto? Na ga an ce akwai wasan da ake so ran za a fafata shi a wannan gari, kuma wannan wasan nasu ya bada abin da ake so, kuma duniya ta gani ta yadda tana so. Akwai wani ƙarin bayani da ka yi?
Eh, alhamdulillahi, duk inda Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello kanan mu taɓa wanda na Sokoto ba. An kira ni daga Nijar, an kira ni daga Katsina, an kira ni daga ko ina, babu inda ba a yi maganar damben gaba. To kun ga saboda ƙoƙarin ku da mu'amalar ku da fahimtar ku, don ku tsakanin ku ba ku samu matsala ba. Wani bawan Allah masoyi na Ali Kanin Bello ne, daga Abuja zai taso, ya aiko min ₦1 miliyan, ₦1 miliyan. Ya ce zai zo cikin gidan ga da shi za a zauna, yana zanne zai kalli damben Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo na ₦1 miliyan. So the sky is your limit. Kuma na gode, ko mutumin jihar Sokoto ya ɓatan, to mutumin waje ya yabe ni. Kuma duk kai abin ƙwarai, duk kai abin da mutane ka so, kai yadda ya yi daidai, ba illa ba ne ka yabi kanka. Ko ka ɓaci Tambuwal ko ka so Tambuwal, ba ka ima Tambuwal komi, Tambuwal bai maka komi. Tambuwal dambe na ya kai, ban ce duk Sokoto ni ɗaya ka iya ba.
To ciyaman, ana tambaya akan yanda ake zaka haɗa dambe, ka ce Ali Kanin Bello zai yi dambe da shi da Garkuwar Cindo.
akwai mai
Me yasa ana zargin cewa ba za ka ce makaɗi su haɗa ba?
To a yanzu dambe ya koma kuɗi. Na daidai damben da sun kai ₦500,000 ne aza. Garkuwan Cindo ko da ni kira shi yana Benin, kuɗi an ka bashi ya taso daga Benin ya zo Sokoto. Ali ko da muka kira shi yana gida, kuɗi muka ba Ali ya zo Sokoto. Shi yanzu dambe Ya tashi daga waccan al'ada da ka sani, ya koma bida, tunda ina da yaƙini tsakanin Garkuwa da Ali babu wanda bai samu naira 700,000 ga damben gaba.
Lalle dambe ya zama kuɗi.
So dambe ya zama kuɗi. Shi na sa ka ga yanzu ka diba ma cikin gidan dambe, ga ni tsaye, makaɗa sun haɗa, in ni magana sai ɗan dambe ce damben nawa zai yi.
Gaskiya ne.
Kowa kuɗi shi ke so. In yanzu wani son ɗaya shi kai ma a yi laihi don a yi tara a bashi kuɗi. Da in an buge ka, mi za a yi ba a yi hankuri?
Gaskiya.
Yanzu tsakanin Bahagon Umaru da Sadiq, Sadiq ya samu kuɗi sun yi 100,000 akan an bugai. To ko gobe bai son a buge shi a bashi 100,000?
Gaskiya ne. To ciyaman, saƙonka.
Eh, to ku kuma ina da wani sako da nika so in faɗa muku, ku masu YouTube, most especially masu YouTube na gidana, da ni Tambuwal da yarana da ɗan Moyi da Abdullahi da ku masu YouTube, mu adda gida. Kowane unhwani ne ba a rena shi. Kowane shi na Duk wanda annan gidan ga karkashi na shike, kuma duk mai dole sai mun haɗu mu biyu an haɗa sannan abu kaiwa.
Ci gaba.
Ina yake dalili kana gidana muna aiki YouTube tare, ka hita ka yi exposing ɗina ga abin da ba gaskiya ba, kuma ka dawo nan kai zanne ka ce kai masoyina ne? Totally babu mai YouTube ɗin da isa ya interview wadda za ta sa ɓaci ni in ba abin ɓaci ni ba. Wanda bai iyawa da rules ɗin da ni bashi, ba dole ba ne shi ta yi wani wuri. Ko makiɗi abbe emeo da nika so biya ne nika, babu mai min kyauta. Don haka gida ni ne ciyaman na gida. Baka san inda nika zuwa wurin security ba, baka san takardar da nika rubuta, baka san iyaka wahalar da nika ba. Ko yanzu da ni taso sai da ni ni biya ma wani yaro 18,000 asibiti. Ba ka sani ba. Babu mai YouTube guda wanda ya taba ɗauko naira guda yabban. Babu mai YouTube guda wanda ya taba ɗauko kuɗi ya ce to gashi ka ƙara ko in jiya ba wani abu. To don haka as long as mu ka aiki ni adda gidana, to duk mai son ya haddasa min wata masiwa babu dole. Yanzu ko ƙwallo, ko Kano, ko Katsina, ko gidan Ɓanɓarewa, ko gidan Alizuma, wane mai YouTube ka hita contrary to abin da a gaskiya don a ɓaci mai gidan dambe, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba soyayya ba ce. Na ɗauke mu tare, ni babu wani wanda nake shugaba ne. Ni na ɗauki kowa is very important. Don yanzu ga kanan daga Kano kake, yau shekarar mu guda da kai. Idan ina musguna maka ko ina na san jidalin da aka yi a kanka, amma ka tsaya ka taimake mu saboda kaga we are serious. Kuma in ina da matsala nikan zaune sheku gaba ɗayan ce ku bani shawara. Ni ban ce ni idol ba ne, ni I'm trying. Dambe ba sana'a ta bace, ni civil servant ne, ma'aikacin gwamnati nake. Sha'awa da ra'ayi yasa nake wannan abin.
To ciyaman, saƙonka zuwa ga masoyanka na duniya gaba ɗaya masu maka fata.
To Ina godiya, na tabbatar da kuna da buƙata da ni. Dan yanzu wannan naira miliyan guda da aka aza, kadiba sadda yanzu kadiba abubuwan da aka yi, ai ta aiko kuɗi daga ko ina. To na yadda na ga comment ɗin da ake yi kuma na ji daɗi. Dole ne a rayuwa sai ka samu mai going against you, amma dai daɗi na masu supporting ɗina, masu yi min fata alkhairi sun yi waɗanda ke min fata wadda bata alheri ba. Ina muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. Idan mun yi kure, ɗan adam muke, a fahimce mu. Da yawa ko shekarun jiya wani ya bugo mini waya, ya ce mini, babban mutum ne wallahi, ya ce min, "Ɗan Sokoto, mun ga abin da hauka kai na arewa." Ni ce mai ranka ya ce, ni ce wannan abin da ni zauna mun kai da ni da Shamsu, na ce na tashi daga matsayin ciyaman ko matsayin wani abu, a'a, nawa ra'ayi ne. Don yanzu kaga sadda an ka ce tambaya ta an kai min cewa duk Najeriya wani gina gina ya kowa ya dambe, ni ce Garkuwan Cindo. Ni faɗi halayen qualities ne da nika ganin sun yi daidai. Shamsu ya ce bai yadda ba, ya faɗi nashi. Amma da aka zo aka yi tambaya currently yanzu wa a top player, ni ce kuma Alasan. Opinion ɗina ne ni faɗi, ba na wani ba. Har yanzu na ga ana gardama tsakanin Messi da Cristiano Ronaldo, har yanzu ba a ƙare wannan matsalar ba. Wani zai ce to him on Messi ya yi Ronaldo, wani zai ce Ronaldo ya yi Messi. Don haka ni har yau, har gobe, har jibi, har gata, in shi za ku qualifying ɗina ɗan Gurmaɗa, wanda ya kowa iya dambe a nawa lokaci da na ra'ayi shine Garkuwan Cindo. So ra'ayinka ne, ka kira mai YouTube ka faɗi hujjojinka. Ba dole ba ne, ba hadisi na waɗi ba, ba ayata na kawo ba, fahimta ta ce.
Saboda ɗan dambe nake, ina sha'awar dambe kuma ina cikin ɗabi'ar dambe. Duk coach inda a Najeriya ko duniya na team ana zauna da shi a tambayi. Zai haɗu wani team, zai haɗu ɗan ƙwallo ma za ka ji yana ga team ɗin da yake, amma yana yaban wani team player, ba illa ba ne. So ni abin da na yi ba wai ban son Arewa ba ne. Duk mai gidan dambe in ya ce bai yi da Arewa, ƙarya shi kai. They are the majority. Amma dai mutane ba su yi mana adalci. Kuma in kai masoyi dambe ne, ka je ka yi tsahin in tsahi, ai ko tsahi sai Allah ya yarda ka yi. In kai masoyi dambe ne, yanzu kuna gani ko jiya da aka yi dambe suka ce ba su yi, ni rantsuwa ni ce sai sun yi. Da an ka tashi ba bandon ni kece ni raba ni ba kowa. To shi haka ake yi. Yanzu ka ga damar ka shigo, yanzu ga wani bawan Allah ya ɗauki naira miliyan 1, ga su ya turo min cikin account, ya ce su zo su sake damben na abin da yake so ne. Su ba kuɗi suke so ba. To wanda ka iya tsayi shi ma ni billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wata rantsuwa wadda musulmi kai da ta wuce damben Garkuwa da Ali Kanin Bello. Bani da hannun komi ciki, ban san ban yi komi a ciki ba, kuma ban san komi ba. Kuma in yi komi a ina ni da ka bi da bani kuɗi a gate kuma an ban.
To ciyaman, mun gode da lokacin da ka bamu, ciyaman.
To, na gode.